Domin dawo da matarka da kuma mallake zuciyarta. Wannan sirrin naka ne. Izininsa shi ne a yi share group biyar, sannan a yi like, sannan kuma me a yi wa Manzon Allah salati. Yadda ake aikata sirrin, a samu farar takarda a rubuta sirrin ƙafa ɗaya. Bayan an rubuta sirrin ƙafa ɗaya, sai a yi laya. Idan aka yi laya, sai a naɗe ta da jan zare. Sai ka samu farar albasa ka gina rami. Bayan ka gina rami, sai ka binne wannan albasar. Bayan ka binne, ko in ce sai ka saka wannan albasar a cikin ramin da ka gina. Sai ka ɗauki layar sai ka saka a cikin ramin. Bayan nan sai ka tona ƙasan murhu, sai ka saka wannan albasar a cikin murhu. Murhun da ake yin abinci a cikinsa, ko in ce murhun da ake dafa abinci da shi. Ya zamana a ce murhun da za ka saka wannan albasar ya zamana murhu ne ake yin girki akai-akai. To in Allah ya yarda, bi iznillahi ta'ala, matuƙar ka aikata wannan sirrin daidai kamar yadda muka faɗa, da kanta za ta neme ka, ba kai za ka neme ta ba. Wannan sirrin mai zafi ne, mu ji tsoron Allah. Kada mu aikata shi ta hanyar sharri, mu aikata shi ta hanyar me? Ta hanyar daidai. Kada ku manta da izinin duk sirrikan da muke baku. Izinin sirrikan da muke baku shine sharing group biyar, sannan ku yi like na me? Na sirrin. Bayan kun yi like, sai ku yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi salati yanda ya sawwaka. Ba mu kintata iya adadin salatin da za ka yi wa Manzon Allah ba. Ga mai buƙatar aiki, muna yin aiki kowane iri. Idan kana buƙatar a maka aiki, sai ka tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 09168782004. Sunana Nawaz Sharif.